Abin da muka zauna yau muka tattauna, ina son na farko mu nuna ma jama'a cewa muna tare. Aikin da muke yi duka mu 'yan ƙasa ne, dukan mu Nigerian ne. Duk muna son ƙasa, ba mu son abin da zai ɓata mana ƙasa. Shi yasa muka zo muka zauna wannan kusan awa 3 muna wannan, muna son mu yi ma jama'a bayani akan abubuwan da muke ciki, roƙon da muke yi cewa mutane su bar kashe-kashe. Wannan zanga-zanga bai taimakon kowa. Mun ga cewa wannan kwanaki 5 da suka wuce mutane sun yi rashi sosai a duk inda suke aiki. Abin da ba mu so kenan. Shi yasa tun daga farko muka ce kada a yi. Amma da aka yi kuma kowa ya ga abin da ya fito. Mutane sun zo sun shiga kuma suna kashe-kashe, suna ɓaci-ɓaci, abin da ba mu so kenan. To wannan yanzu mun zo mun yi bayani cewa dukkan mu muna aiki tare, muna son ƙasar nan ta ci gaba, muna son mu taimake shi shugaban ƙasa akan aikin da yake na zaman tarihin wannan ƙasa gaba ɗaya.
Ya zuwa yanzu kun ga yadda abin ke tafiya, akwai buƙatan kamar yadda ka ce in yayi muni sojoji za ku shigo ciki?
To kaga mun ga cewa maganganun da muka yi, bayanan da muka yi, kuma abubuwan da aka yi ya faru, mutane ba su ji daɗi ba. Shi yasa mutane kowa ya gane cewa eh, ainihin maganan da muka yi tun daga farko cewa bai kamata an fara ba ya bari. To shi yasa kaga yanzu a yau kusan ko ina ya yi shiru.
An ga wasu suna ta ɗaga tutar ƙasashen waje. Me za ka iya cewa kan wannan?
To wannan muni abu ne, kuma abin da muke cewa wannan ba za ka zauna cikin wani ƙasa ka zo kana kawo tutan wani ƙasa ba. Bai da fahimci. Shi yasa muka ce wannan ba za mu yarda da shi ba. Kuma duk wanda suka yi waɗannan jiya 'yan sanda sun bi su an kakkama yawancinsu kuma za a hukunce su.
Ina ga masu
Roƙon da muke yi kuma mutane kada su yarda wani ya je ya ruɗe su akan yin wannan abun. Wannan abun ba za mu ɗauke shi ba kuma ba za mu yarda da shi ba.
Ina ga masu fitowa suna cewa sojoji muke so, suna so ku karɓi mulki.
Duk suna cikin waɗanda suke ɗaukan wannan tutar da suke nuna. Wannan 'yan sojoji, mu demokradiyya muke so. Mun fi ganewa lokacin demokradiyya, don lokacin mulkin soja babu wanda ke jin daɗi. So ba mu son haka. Mu muna nan muna kare democracy, muna son kuma a ci gaba da shi.
Wane kira za ka yi ga waɗanda ba su fito ba wannan zanga-zangar da kuka ce kar su fito tun farko?
To mun gode musu, mun gode musu kuma da sun gane, kuma na tabbata su ma sun zauna sun san cewa sun yi abin da ya kamata. Rashin fitowansu ya rage jama'an da suka fito, wanda kuma suka fito sun ga abin da ya faru. Akwai waɗanda suka shigo suna aiki, su ma an koma gidansu an yi musu ƙone-ƙone. Mun ga cewa don rashin kunyan jama'a an shiga masallaci, an shiga coci-coci, an saci kayayyaki, abun da bai taɓa faruwa ba. Abun kunya ne. So duk wanda suka tada wannan abun, Allah kuma na kallon su. So muna roƙon jama'a kada a yi wannan, a zauna lafiya, a haɗa kai da gwamnati a samu ci gaba.
A ƙarshe me za ka ce ga masu zargin an ɗan yi amfani da ƙarfi wurin kwantar da abin nan?
To in ka ga jama'an ma, yawancin jama'an da suka fito da abin da ya faru, za ka san cewa abun ba je da nesa ba. Irin wannan abun shi yasa ba mu son ma ya tashi. Don in ya tashi ba za ka san yadda abun zai ƙare ba. Amma mun gode Allah yadda jama'a suka ji magana, abun kuma ya tsaya. Muna son abu ya zauna haka, gwamnati za ta ɗauki mataki.